الحمد لله على الدوام، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka ine mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Talata kenan ko 8 ga watan Ramadana, 9 ko ya salam, 9 ga watan Ramadana, hijirar Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 19 ga watan uku miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da karatun tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata da muke ciki na Ramadana. Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu da fadar daidai da kuma aiki da daidai. Kurakurai da muke aiwatarwa Allah ya fi qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Wannan ayar ita ce ayar da muka tsaya kanta a tafsiri jiya, a inda Allah madaukakin sarki yake umartar Annabi tsira da aminci da yayi bushara, yayi bushara, yayi lale, yayi maraba ga masu imani haɗe da aiki nagari, cewa suna da wasu aljannatayyan da Allah madaukakin sarki ya tanada musu, suna da wasu lambunaye, suna da wasu gonaki, suna da wasu gidaje na musamman da Allah madaukakin sarki ya tanada musu, wanda Allah ya tanada musu shi sakamakon aikin da suka aiwatar na imani da Allah tare da gwama wannan imanin da aiki. A cikin wannan aljannatayyar za a riƙa kawo musu wasu ababen ci da ababen sha. Duk wannan abin da za a kawo musu wanda yake na nau'in 'ya'yan iri ne ko in ce 'ya'yan itace wanda za su ci domin su ji daɗi su samu nishaɗi, sai su riƙa cewa wannan ai shine abin da aka ba mu ɗazu, wato shine irin abin da aka kawo mana ɗazu muka ci. Ubangiji ce za a riƙa zowa da shi ne yana kamanceceniya da juna, wato a ido yana kama amma a bakan an dandana akwai bambanci. Allah ya ce suna da mateku wanda suke tsarkaka, sannan kuma su ɗin masu dawwama ne a cikin wannan gida na aljanna dindindin in sun shiga, Allah samu na ciki. Yau kuma za mu tashi inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Na'am.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Na'am.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am, Ubangiji ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathala. Lalle Ubangiji, lalle Allah madaukakin sarki baya barin buga misali ma ba'udatan fama fawqaha. Wato abin da bai kai sauro ba ko kuma abin da ya daran masauro. Fa amma alladhina amanu, amma su waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Za su sani cewa wannan misalin da Allah ya buga musu gaskiya ne daga Ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, su kuma wanda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha mathala, sai su riƙa cewa mi Allah yake nufi da wannan a matsayin misali. Yudillu bihi kathiran, yana batar da yawa da wannan abun, wa yahdi bihi kathira, ya kuma shiryar da mutane da yawa, wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, sai dai babu wanda Allah yake bataswa da irin waɗannan misalai sai mutanen da suke fasikai. Malamai sun tattauna dangane da sababin nuzul na wannan ayar, kamar da Imam al-Qurtubi ya hakaito a cikin littafin sa na tafsiri, haka Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir da sauran manya-manyan malaman tafsiri sun hakaito sababin saukar wannan ayar shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya riƙa buga misali da wasu ƙwari a cikin Alkur'ani.
Allah ya riƙa faɗin maganar tautau a cikin Alkur'ani: mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Allah ya buga misali da tautau. Wani wurin Allah ya magana kudan zuma, wani wurin Allah ya maganar sauro, wani wurin Allah ya maganar kuda irin wanda yake yawo a cikin al'umma. To sai suke cewa wai me Allah yake nufi da misali irin waɗannan? Allah ya riƙa magana akan tautau, Allah ya riƙa magana akan kuda, musamman a fadar Allah: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, ga misali nan an buga muku, ga misali Allah madaukakin sarki ya kawo, fastami'u lahu, ku zo ku saurara, ku nutsu ku saurari misalin domin akwai darasin da za ku ɗauka. Sai Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillah, lalle waɗannan da kuke bauta mawa wanda ba Allah ba, kuke ɗaukar sifofin Allah kuna jingina musu, kuke ɗaukar ayyukan Allah kuna jingina musu, abubuwan da Allah ya kaɗaita da yin su kuke jingina ma waɗannan gumakan, kuke jingina ma waɗannan gumakan da sauransu. Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban, ba fa za su iya halittar daidai da kuda ba, walau ijtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi akan su halicci kuda. Duk fasahar mai fasaha, duk technology mai technology, duk kimiyyar mai kimiyya, duk ilimin mai ilimi, ba fa a isa a haɗu a tattauna a haɗa ilimi da ilimi, fasaha da fasaha, a halicci wani abu daidai da kuda ba, ba za a iya ba. Lan yakhluqu dhubaban, Allah ya ce walau ijtama'u lahu. Allah ya ce wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, kuma inda kuda zai ɗauki wani abu cikin abincin su ko abin shan su, la yastanqiduna minhu, busi amsuwa. Yanzu inda kuda zai fada kan abincin ka ya ɗau abu, duk dai hada makare baka isa ka kamo wannan kudan ka ƙwace wannan abin da ya ɗauka ba. Kaga wannan rauni ne. Shi yasa Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, ashe wanda ake nema da mai neman duk sun yi rauni. Da haka da abin da ake bauta wanda ba Allah ba da masu bautar wani Allah duka rauni ne kan rauni. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To sai suka riƙa cewa me Allah yake nufi da buga misali da guda, me Allah yake nufi da buga misali da tautau da wasu abubuwa makamancin wannan? Sai Ubangiji ya saukar da inna Allah la yastahi, lalle Allah madaukakin sarki baya jin kunyar an yadriba masalan, ya buga misali. Wato Allah kunya ba ta hana Allah ya buga misali. Don kuna ganin sauro bai taka kara ya karya ba, ko kuda bai taka kara ya karya ba, Allah madaukakin sarki kunya ba ta hana shi ya buga misali da abin da yake kamar sauro. Domin da buga misali ne abubuwa suke fitowa. Shi yasa musulunci ya yarda mana buga misali. A lokacin da kai bayani, kai bayani daga abin da zai taimaka a gane wannan abin shine ka buga misali. Shi yasa yanzu inda zan dinga baku bayanai, ina ta koro bayani, wata ka'ida ce ana ta sharhinta, idan ba a kawo misali ba kai da kanka zaka buƙata, sai ka ce misali kamar da me za mu kwatanta. Ana kawo maka misali kuma sai ka ga abin ya fito fili, domin ɗabi'ar misali yakan matso nesa kusa. Abin da bai fito fili ba, ɗabi'ar misali yana fiddo shi. Da aka Allah madaukakin sarki sai mu'amalance su da irin abin da suka sani. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, lalle Allah madaukakin sarki kunya ba ta hana shi ya buga misali ma ba'udatan, abin da yake ƙasa da sauro, abin da bai kai sauro ba. Idan da an buga misali da kuda kuna magana, to ga abin da bai yi da kudan ba ma shine sauro. Tare da abin da ke tattare cikin halittar sauro akwai mamaki. Malamai suna cewa a da halittun Allah babu abin da ke da zuciya biyu sai sauro. Ka kalli kankantar sauro, amma zuciya biyu Allah yawa sauro. Amma duk girman dan adam zuciya ɗaya gare shi. Duk girman wata halitta da ka gani cikin halittun Allah, Allah yana masa zuciya guda ne. Amma sauro tare da kankanta halitta shi sai Allah ya masa zuciya guda biyu. Sannan a sakan guda yanda yake kada fuka-fukansa, in ka ji adadin kadawar da yake hankalinka zai tashi. A cikin ɗan abin da yake bai taka kara karya ba, halitta ce karama a ganin ido, amma Allah madaukakin sarki ya kimsa mata abubuwa masu tarin yawa. Akwai izina, akwai aya cikin halittar sauro. Shi yasa Allah ya ce ma ba'udatan, abin da bai kai sauro ba, abin da yake ƙasa da sauro wurin girma da matsayi, fama fauqaha, ko abin da ya ɗaran mai sauro ɗin, ya ɗaran ma sauro matsayi ko ya ɗaran ma sauro girma. Allah madaukakin sarki yana iya buga misali da shi. Fa ammal ladina amanu, Ubangiji ya ce amma su waɗanda suka yi imani, suka gaskata da Allah, suka yadda da littafi na Alkur'ani saukake ne daga Allah, fa ya'lamuna annahu alhaqqu, to su suna samun masaniyar cewar wannan misalin da Allah yake bugawa Gaskiya ce, athabitul waqi', tabbatacciyar gaskiya wadda take mai aukuwa, ga ta nan a ƙas, kowa yana ganinta, min rabbihim, daga ubangijinsu. Watan sun tabbatar da cewa wannan misalin da Allah ya buga, Allah bai kawo shi don wasa ba, a Allah ya kawo shi ne don gaskiya. Wa amma allazina kafaru, amma su wa'inda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha mathala, sai kan suna cewa me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali, me Allah yake so mu gane? Wannan zai nuna mana abin da suke ɗauke da shi na kafirci, abin da suke ɗauke da shi na ƙin gaskiya, abin da suke ɗauke da shi na fito na fito da annabawan Allah, wannan ya sha makance tsakaninsu da gane gaskiyar da annaba suka zo da ita. Wannan zai nuna mana ashe jayayya da gardama da musu da kokonto da shakka yana iya zamowa shamaki ga ɗan adam wurin ya kare shi daga gane abin da yake na daidai. Sai a dinga buga misali, a dinga kawo abu, kowa yana ganewa, amma kai kayi kayi ka gane ka kasa ganewa. Ban mamaki ɗarɗar da kake yi, kokonto da kake, shakka da kake akan wannan abin, shine ya zamo ma shinge, shine ya zamo ma kariyar da ta hana mutum ya gane me Allah madaukakin sarki yake nufi da irin waɗannan misala. Yudillu bihi, ai bi hadha al, Allah yana halakarwa ta dalilin wannan misalin, kathiran, da yawa, anil haqqi, daga gaskiya, li kufrihim bihi, saboda kafircewa su gare shi. Wato Allah zai buga misali, wani wannan misalin ya zamo mai dalilin tsira, wani kuma wannan misalin ya zamo mai dalilin halaka. Hatta Alqur'ani littafi ne na shari'a, amma fa ya zamo dalilin shiryuwar wasu, a ɗayan ɓangaren kuma Ƙur'ani ya zamo dalilin ɓacewar wasu. Shi yasa Annabi ya ce ku karanta Alƙur'ani, ku yi kokowar fahimtar Alƙur'ani, ku yi ƙoƙarin aiki da Alƙur'ani tun gabanin wasu mutane su zo, wanda in sun karanta nasu Ƙur'anin za ku rena naku karatun. In kun ji yadda suke fassara shi za ku rena taku fassarar. Allah ya fuwace musu ilimi, amma Ƙur'anin baya wuce makoshinsu. Da haka suna karantawa, abin da suke faɗi daban, abin da suke yi daban. Ka iya samun sai yana maganar qutilal kharrasun, Ubangiji ce Allah an ci makaryata, ƙarya tana jawo la'antar Allah, amma da ya sabka daga kujerar kuma ƙarya zai yi, kuma ƙila ita yi ma kafin ya hau kan kujerar. Kai abin takaici, akan kujerar ma yana yin ƙaryar kuma. Bayan Allah ya ce qutilal karrasuna wailun yawma idhil lil mukazzibin, ba ne na azaba ya tabbata ga makaryata. Sai zamo shi Qur'anin bai zamo mai shirya ba, shi Qur'anin bai zamo mai haske ba. Ashe yan uwa, wannan nuni ne Allah yake mana akan mu yi ƙoƙari mu ga mun riƙe littafinsa da kyau, muna ƙoƙarin karanta shi ana al-laili wa atrafan nahar, muna ƙoƙarin kokowa sanin ma'anarsa da kuma ƙoƙarin ɗabbaka abin da Ƙur'anin ya ƙunsa a aikace. Wannan shine hanya ta tsira, ita ce hanya mai ɓullewa. Allah ya ɓullar da mu baki ɗaya. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, kuma da yawa za su shiryu ta hanyar Alƙur'ani ko ta hanyar irin waɗannan misalai da Allah yake badawa, minal mu'minina, daga cikin masu imani, litasdiqihim bihi, saboda sun gaskata. Wannan ya nuna ashe duk sanda wahayi ya zo, idan mutum ya karɓi wahayin, ya yi imani da shi, ya miƙa wuya, ya yadda, to wannan wahayin sai ya zamo masa haske, sai ya zamo masa alkhairi, sai ya zamo sakamakonsa a wurin Allah zai mai kyau, zai masa daɗi. Amma duk sanda wahayi ya zo, mutum ya yi biris, ya yi ko in kula, ya yi watsi da shi, to wannan wahayin sai ya zama masa duhu, sai ya zama masa uquba, sai ya zama masa masifa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ubangiji ya ce wa ma yudillu bihi, sai dai ba kowa Allah yake bataswa ba ta hanyar irin waɗannan misalan da Allah yake bugawa, illal fasiqina, sai wanda suke fasikai. Kalmar alfisqu a Larabci shine alkhuruj an ta'a, wato kan fita daga da'a, fita daga biyayya, fita daga ladabi. Mutum ya zamo yana akasin abin da yake da'a, to sai a ce wani fasiki ne. Daga da an ce wani fasiki ko wance fasika, watakan tana yin abubuwan da ba aikin da'a ba ne ba, yana yin abin da bai dace da tarbiyyar mai tarbiyya ba, bai dace da ladabi na mai ladabi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake hakaito mana a cikin Suratul Kahf: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Allah ya ce ka ambata musu lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li Adama, ku yi sujada ta girmamawa ga Adam, fasajadu, sai suka yi sujadar, illa Iblisa, sai dai Iblis. Ubangiji ya ce kana minal jinni, shi yana cikin aljannu, fa fasaqa an amri rabbih, Kaga ai fa kharaja an ta'ati rabbih, sai ya fita daga da'ar Allah. Sai Ubangiji ya ka kalmar fasaka, yana nufin kharaja an ta'a. Shi yasa Allah ya ce wa ma yudullu bihi illa al-fasiqina, babu waɗanda Allah yake batas da su ta hanyar wahayi, ta hanyar alqur'ani, ta hanyar misalai da Allah yake bugawa, illa al-fasiqina, sai masu fita daga da'a, sai wanda ba sa wa Allah da'a, ba sa wa annaba da manzanni da'a, ba sa risnawa zuwa ga dokokin da Allah madaukakin sarki ya shata. A nan mali ya ce alkharijina an ta'ati, masu fita daga da'a, birtikabil kafirati, ta yadda suke aiwatar da manya-manyan zunubai. Kaba'irul dhunub, kabira, malamai sun tattauna akan su, amma dai abin da yafi matso nesa ko sako, abin da yafi inganci cikin maganganun malamai, idan an ce kabira shine dukkan wani laifi, dukkan wani sabo wanda a Qur'ani ko a hadisi na Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi ingantacce, aka faɗi sakamakon wanda ya wannan aikin, ko aka yi maganar la'anta, ko aka kawo maganar fishi, ko aka yi maganar shiga wuta, ko aka yi tur ko Allah wadai da aka ƙarya, kabira ce min kaba'irudh dhunub. Shan giya kabira ce min kaba'irudh dhunub. Sata kabira ce min kaba'irudh dhunub, saboda Qur'ani ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allahu akbar. Allah ya ce wasariqu wasariqatu, barawo namiji da barauniya mace, idan an kama su da shaidu sun saci abin da ya kai rubu'u dinar, Allah ya ce to a yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, wannan shine sakamakon abin da suka aiwata. Nakalan min Allah, uquba ce daga Allah, wannan horo ne na musamman daga Allah ga barawo ko barauniya. Sai Allah ya ce wallahu azizun hakim, Allah buwayayye ne, shi yasa ya ce a yanke, sannan hakim, gwani ne wurin hikima. Kaga abin da ayar ta cike da shi sai ya dace da farkon ayar. Shi yasa wani daga cikin magabata ya karanta wannan ayar yayi kuskure, ya karanta a wasariqu wasariqatu faqata'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sai ya ce wallahu gafurur rahim. Wani wanda ba musulmi ba yana ji sai ce kai, maimaita wannan magana. Ya sake maimaita, sai ya ce bayyayiwa. Ya ce ban gane bayyayiwa ba, musulmi ne kai? Ce ni ba musulmi ba ne. Ya ce sai ya ci kwalarsa, ya ce wannan maganar dai ba zai yi ba, mutum ma ya faɗi wannan maganar, balantana ku ce Allah ya faɗa. Ya ja shi aka je da shi gaban Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, cewa na ja aya ya ce mun ba zai yi ba. Annabi ya ce karanta ta. Ya karanta, sai aka ce ai ba haka take ba, Allah bai ce wallahu gafurur rahim ba, Allah ta yi wallahu azizun hakim. Sai ce yawwa, yanzu na ji magana. Shi ɗanɗanon larabcin kawai ya ji, sai ya ce ai lau rahima wa gafara lama quti'a. A'a, ai da yayi rahamar yayi gafara, ai da bai ce a yanke hannun ba, ko ba haka ba? Ya ce Allah ya ce barawo da barauniya idan an kama su da shaidu sun yi sata a yanke hannunsu, kuma an ce Allah mai gafara mai jin kai, to ai da yayi gafara ya ji kan ya ce a yanke hannu, ai ba zai ce a yanke ba. Amma da aka ce wallahu azizun, Allah buwayayye ne, isasshen sarki ne, isassa da kambamarsa ta sa ya ce a yanke hannun. Sannan hakim, gwani ne wurin hikima. Akwai hikimar da ya sa Allah ya ce a yanke hannu, dan ya zamo dan baya, zamo izina ga yan baya, mafhum? Kuma da ana tsaye da irin waɗannan dokokin a ban ƙasa, da al'umma sun zauna lafiya. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ya ce kuna da rayuwa a cikin kisasi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce wanda ya cire kunnen wani a cire nashi kunnan, wanda ya katsa hancin wani a katse nashi hancin, wanda ya gangancin fizgi hancin wannan haƙorin wani ko idon wani, shi ma a cire nashi a fidda nashi. Idan har mutum ya san in ya fidda ma ido za a fidda nashi, to zai kyala naka dan nashi ya zauna lafiya. Idan har ya san in ya taba ma kunne za a taba nashi, an gane, to zai bar naka domin nashi ya zauna lafiya. Amma lokacin da aka ƙyale dokokin Allah ba aiki da su, mutum ya zo da abin hawa ya markaɗe wancan, ya karya kafaɗar wancan, ya taka gefen cikin wancan, kawai sai dai a ce Allah ya kawo, kaddara ce, daman Allah ya rubuta, shi kenan. To gobe ma sai ka ƙara gani ya sake karya wancan, ya sake taka wancan. Amma da za a yi kisasi ko a riƙa amsar diyya, to da an riƙa samun sassabci, wanda diyyar rai yanzu ta haura dubu miliyan 400, miliyan 400, ta haura miliyan 400 diyyar rai guda. To kaga idan tsautsai aka kashe ma kani ko ɗa, sai ka ce tunda ana tare a je a kawo miliyan 20 ko wata 'yar miliyan 15, ko ba haka ba ne? Tunda ana tare dai kusan duk kakanni tare aka taso. Inda ana haka ko yaya ana karɓa, to da an samu sassabci a wani abu.
Ita kuma diya haƙƙin ku ne ku wanda aka zubda wa jinin dan uwa. In kun ga dama ku yafe, in kun ga dama ku ce a karɓo wani abu. Amma da yawan malamai suna cewa ma kar a yafan, gwamma a ce a ɗan kawo su 'yan miliyoyi, kamar miliyan 20 ko miliyan 12, sai a ce a kawo. Ita kuma diya in za a karɓa, duk kuɗin mutum ba shi kaɗai ke biyan diya ba. Da haka danginsa ta wurin ɓangaren babansa, yayyen baban shi da ƙannan babansa, yayyen shi da ƙannansa, su ake zuwa a tattara fa a amso diyar a wurinsu ba. Ko da ko kanin dan yayanka ne ko dan kaninka baya gaida ka, in ka mai magana ma gunguni yake maka, radda ya je taka wani ya mutu, to za a zo a sai da gidanka fa, a sai ma rabi, a sai da rabin a biya diya. In kana hawa mota sai a amshi motar a saida, sai a sai ma mashin, sai ka ci gaba da hawa. Idan ka ce yaron nan bai da kirki, bai gaida ni, sai a ce sa mai ankwa mana tunda kun haifo. Kuma wallahi da haka ake a unguwa da an samu sassabci. Da haka ake yi, wasu dole su zo ko ƙarfi da ƙarfe su sa mai ankwa su jefa shi cikin ɗaki suna ɗura mai abinci har sai ya yi hankali. Domin duk da ya taka ɗan mutane ya kashe ba gaira ba saba, kana zamna za a zo a sai da gidanka a biya bashi, a biya ma haya ko shekara 2 ne ko shekara 3. To ka yi sakaci akan wannan? Amma kin yin wannan shi yasa jama'a suke abin da suka dama, ake zub da jinin bayan Allah. Allah madaukakin sarki ya kama na ƙarshen irin waɗannan abubuwa. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ubangiji ya ce ba masu bacewa da irin waɗannan misalai da Ubangiji yake badawa illa alfasiqina, sai wanda suke musu doka ba, ba su yadda Allah ya tsara musu ga abin da ya kamata su yi ba. Ko shakka babu akwai kankan ba da tsaurin kai a rayuwar ɗan adam. Ubangiji shi ya halicce ka, ya fi ka sanin kanka fa, shi ya san menene maslaha ka, menene mafsadarka. A lokacin da ya ce tsaya nan, to ka tsaya nan din shine daɗi kai a wurinka, domin ya halicce ka, ya fi ka sanin kanka. Amma sai Allah ya ce wa bawa ga yanda nake so ka rayu, sai dan adam ya ce a'a, shi ma yana da irin nashi tsarin, shi ma yana da irin nashi tunanin, to kuma dole ya sha wahala. Kullu shay'in la lillahi akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba a nufaci Allah da shi ba, to ƙarshen shi sai dai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita. Sai Ubangiji ya ce:
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am, Ubangiji ya ce allazina yanquduna ahadallah, su ne waɗannan waɗanda suke warware alƙawalin Allah min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla shi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suke kuma yanke abin da Ubangiji yayi umarni da asada shi, wa yufsiduna fil ardi, suke banna a cikin ƙasa, ula'ika humul khasirun. Irin waɗannan masu wannan sufofin, Ubangiji ya ce su ne masu hasara, su ne hasararru. Allah ya kare mu daga hasara. A nan wannan jumla kamar jumla ce ta'liliya, kamar mai tambaya ya tambayi Ubangiji da Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, kamar mai tambaya ya yi tambaya su waye alfasiquna, to su waye fasikan, su waye masu fita daga da'ar Allah, sannan menene fasikancin, menene fita daga da'ar Allah? Sai Allah ya ce alladhina yanquduna ahadallah, su ne waɗanda suke warware alƙawalin Ubangiji. Sun yi alƙawali da Allah akan za su bauta mai shi kadai, sun yi alƙawali da Allah akan ba za su ɗauki sifar shi ba ko sunayensa ko wani aiki nashi su jingina ma waninsa, amma kuma da suka zo duniya sai suka warware. An gane? Shine abin da malamai suke cewa ana haihuwar yaro zai zo da hannun shi a cibre. Suka ce wannan ishara ce zuwa ga alkawali da ya ɗauka zai bauta wa Allah shi kadai, ba zai shirka ba. Amma da ya zo iskan duniya ya buga shi ya ji daɗi, kuma sai ya saki hannun. An gane? Shi kenan yanzu ya saka. Wanda kuma Allah ya taimake shi ya taso ya samu tarbiyya ta musulunci, sai ya koma ya jaddada wancan alkawalin da aka yi. Allah maɗaukakin sarki ya riƙe alkawali ga 'ya'yan Adam ga baki ɗaya. Tun lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya shafi gadon bayansa, ya shafi tsatsansa, duk 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne duka muka bayyana gaban Allah. Allah maɗaukakin sarki ya riƙe alkawali da mu akan za mu bauta mishi shi kadai, ba za mu yi shirka da shi ba, kuma muka yadda muka tabbatar da wannan. Amma ɗan adam da ya zo duniya, Allah ya bashi ci, ya bashi sha, ya bashi lokaci, ya bashi lafiya, ya bashi dama, ya halitta masa dukkan abubuwan more rayuwa. Allah ya kaddara ba a iya rayuwa sai an shaƙi numfashi, sai an fitar da numfashi. Sai Allah ya halicci iska kuma ya bar kula da iskan a hannunsa, shi ke sarrafa shi daidai yadda ya so a lokacin da ya so. Domin da Allah maɗaukakin sarki ya bar numfashi a hannun wasu daga cikin bayan Allah, to ya kake tsammani?
Ai da an sha wahala. Ka kalli abinci, ruwa zai sauka daga sama, Allah shi ke saukar da ruwan. Babu wata gwamnati da aka jibintawa kula da ruwan sama ko kuma fitar da tsirrai. Yanzu kana tsammanin da yanda ake da ministan kaza da ministan kaza, haka ake da ministan da ke kula da saukar ruwa, adadin ruwa nawa zai sauka, kuma a ina da ina ruwan zai sauka? Ga ministan kula da tsiro, ya wani tsiro ya kamata ya fito, kuma zai yi yabanya ba zai yi yabanya ba, zai yi amfani ba zai yi amfani ba, za a samu da yawa. Kana tsammanin abincin da za mu ci ma zai samu? Ai ba lalle ya samu ba. Amma Ubangiji sai ya bar wannan abin a hannunsa, kamar yadda ya bar rayuwar ɗan adam a hannunsa, shi ke amsarta a lokacin da ya so, ya kuma jinkirta ta a lokacin da ya so. Shi yasa duk sanda ɗan adam ya kwanta ya yi bacci, ran shi yakan fita ya koma ga Allah, ya rusuna zuwa ga Allah. Shi yasa bacci da muke gani kanin mutuwa ne, kamar yadda ake faɗi, kanin nata ne da gaske. Allahu ya tawaffala anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shi ke karɓar ran bayi a lokacin mutuwarsu. Sai Ubangiji ya ce wallati lam tamut, wadda kuma lokacin mutuwar ta bai yi ba, fi manamiha, a cikin baccinta Allah yake amsar ran. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wadda Allah ya kaddara lokacin mutuwar yayi, shikenan sai Allah ya riƙe ran. Sai a riƙa cewa yanzu muka kwanta da wani, ana sai da safe, sai da safe, sai da safe, safiyar da bai ganta ba kenan. Yanzu yanzu nan muka raba shi fena, sai an jima, sai an jima, an jima da ba a yi da shi ba kenan. Ya kwanta, wani ya tafi ran bai dawo ba. Wani kuma Allah zai maido shi, shi ma ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci ambatacce. Sai Allah ya ce ran wani da ran wani da ran wani su koma zuwa kuma wani lokaci. Da haka ashe duk sanda kai bacci, da dare ne, da safe ne, da rana ne, da yamma ne, duk sanda kai bacci tamkar mutuwa kai, ya kai dan uwa. Wanda da Allah madaukakin sarki ya so zai riƙe ran a lokacin, ba zai taɓa dawowa ba. To sun warware alƙawalin Allah ta yanda suka yi watsi da waɗannan alƙawalin da suka ɗaukar wa Allah, cewa za su bauta mishi kuma za su ƙarfafa annabawansa da manzanninsa. A nan mali ya ce ai ma ahidahu ilaihim, abin da Allah ya alƙawari da su, fil kutubi, a cikin littattafai, min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, cewa za su yi imani da Annabi Muhammad, annabin rahama, annabin tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji ya ce min ba'di mithaqihi, ay tawkidihi alaihim bil ayat, bayan da Allah ya ƙarfafa musu watakan wannan alƙawalin da ayoyi, cewa idan har annabi na ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Allah ya ce shin kun yadda kun yi imani idan har manzo na ya zo na ƙarshe za ku yi imani da shi, za ku taimake shi, ku ƙarfafe shi? Ubangiji ya ce kun yadda kun tabbatar da wannan a matsayin alƙawali tsakanina da ku? Ƙalu, suka ce aqrarra, ya Allah mun tabbatar, mun yadda. Amma gashi sai gashi lokacin da annabin ya zo kuma ba su yi imani da shi ba. Hasali ma har suna jiran ya zo. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, har suna neman fatahi ma, suna neman buɗi da taimakon Ubangiji. Ya Allah, ka turo manzan nan na ƙarshen zamani, mu karfafe shi, mu taimake shi akan waɗannan maƙiyan naka. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce. Me yasa suka kafirce? Saboda hasada. Me yasa bai zamo ɗa daga cikin 'ya'yansu ba? Me yasa bai zamo daga cikin gidajensu ba? Sai Allah ya saukar da wani annabi wanda yake maraya, ya rasa mahaifi tun yana ciki, ya rasa mahaifiya tun yana shekara 6, ya rasa kakansa Abdulmuttalib yana ɗan shekara 8 a rayuwa. Kuma aka tado shi a wani gari wanda yake gaira zar'in, ba a shuka, ba sa samun ruwa wadatacce, ba ƙasan noma ba, ƙauye ne garin, ba wani gari ne babban gari ba a wancan lokacin. Wannan abin sai suke ganin ga su bira, ga su 'yan birni, ga su 'yan manyan gida, ga su wadatattu, ga su masu kaza, ga su masu kaza. Sun mance ita annabta zaɓa Allah yake yi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓar manzanninsa cikin annabawa, shi ke zaɓar manzanninsa daga cikin mutane. Da haka ba yawan sallar dare ba da azumin sitti Shawwal ko azumin Litinin da Alhamis ko sadaka ko zumunci ke sa ka zama annabi ba, balantana ka ce kai ma bara ka jarraba. An gane, ka je ka kama sallar dare, ka kama azumi, ka kama kaza, kila a dace. A'a, Allah shi ke zaɓar wanda ya so ya ga dama a matsayin manzo, a matsayin annabawa. Hadisi ya inganta daga Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabi ya ce Allah madaukakin sarki ya duba a cikin halittun shi baki ɗaya, babu wata zuciya mafi haske, mafi tsafta, mafi tsarki irin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya zaɓo shi Watakan a cikin halittu ga baki ɗaya ya zamo cikamakin annabawa, mafi daraja, mafi girma a cikin manzanni. Sai kuma Allah ya zaɓa masa wanda za su rayu tare da shi. To suwa za su karfafe shi cikin da'awarsa? Suwa za su dafa ma? Suwa ya sahabban nasa? Su ma sai aka zaɓo su daga cikin dubbai, daga cikin miliyoyi. Ashe yanda yake zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, su ma haka aka zaɓo su daga cikin zaɓi. Allah ya rairaye, ya tankaɗe, aka fiddo su. Wannan ya ishe tabbatar ma falalar sahabbai da kima su da darajarsu, ta yadda Allah ya zaɓe su domin su taimaki mutane. Shi yasa wani malami yake cewa qaumun iqtarahumullahu li nusrati nabiyhi. Watakan mutane ne su sahabbai na musamman da Allah madaukakin sarki ya zaɓe su domin su taimaki annabinsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sun yi haka, tarihi ya ruwaito mana. Sun ɗau dukiyoyinsu sun bayar, sun haƙula da iyalansu. Ka kalli sanda aka yi hijira zuwa Madina, mutum zai tafi ya bar iyalinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar duk abin da ya mallaka a garin Makka, ya tafi Madina saboda ɗaga kalmar Allah, don taimakon Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Da yawan sun rasa rayuwarsu, wanda aka kashe a yaƙin Badar, wanda aka kashe a yaƙin Uhud, wanda aka kashe a yaƙoƙa gazuwat da Annabi ya je, suna da yawa daga cikin sahabbai. Akwai sahabin da ya rasa ido saboda taimakon addinin Allah, wani ya rasa hannu, wani ya rasa kafa, wani ya rasa 'ya'ya, wani ya rasa mata, wani ya rasa dukiyarsa, duk dan su taimaki addinin Allah. Wannan ya tabbatar mana Allah ya zaɓe su ne domin wannan aikin. Alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Sannan kuma suke yanke abin da Ubangiji yayi umarnin a sada shi. Anan ma ya ce min al-imani bin nabi, na imani da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kaga ashe duk wanda bai gaskanta ga Annabi ba, to ya yanke alƙawalin da Allah ya ce a sada, ya yanke igiyar da Ubangiji ya ce a sada ta a kuma kullata. Sannan malam ya ci gaba da cewa wa kullu qati'atin la yardaha Allah, da dukkan wani yankewa, dukkan wata yanke zumunta, dukkan wata yanke alaka wadda Allah bai da ita ba, ka qat'ir rahimi, kamar yanke zumunta. Zumuncin da Allah ya kulla, ka bar shi ya gudana yadda Allah ya kulla shi. Lokacin da Allah ya kaddara ka zamo baban wani, ko ka zamo kanin wani, ko yayan wani, ko ɗan maza biyu da wani ko wance, wannan fa duk ba dabara kace da iyawarka ba. Ubangiji ya ga dama kuka fito a ciki ɗaya, kuka zamo shaƙiƙai, ko kuka zamo li'abbai, ko kuka zamo li'ummai. Ubangiji ya kaddara wane ya zamo uba, wane ya zamo ɗa. Ubangiji ya kaddara wane ya zamo ɗan yaya, wane ya zamo ɗan ƙani. Ubangiji duk shi ya kaddara wannan. Lokacin da Allah yake zaɓa, yake danganta alaƙar mu, bai yi shawara da mu ba. Ashe in aka ce wane ɗan uwanka ne na jini, to haramun ne a musulunci ka yanke alaƙa da shi. Wani ya zo ya ce wa Annabi tsira da aminci, ya Rasulallah, ina da yan uwa, ina sada musu suna yanke mini. Duk abin da zan yi na in kyautata musu ina yi, amma su bakanta mun suke, cutar da ni suke. Sai Annabi tsira da aminci ya ce, to ai wannan abin da kake shine zumunci. Wannan abin da kake shine zumuncin. Daman zumunci ai shine ka sada ma wanda yake yanke maka. Amma ka zo in zo ma, ai ba zumunci ba ne, biki ne, wanda galibi yanzu shi muka fiye mu. Sai ka ce wani bai kira na a waya, ba zan ƙara kiran shi ba. Ashe sai mai kiran ka kake kira, ashe mai sai mai zuwa inda kake kake zuwa inda yake. Kun zamo biki kenan. Ka bani na baka, wal bani wal baka, wal hana ni wal kememe. An gane, kamar yadda Bahaushe yake faɗi. Da kaga idan ka ban zan baka, in ka zo inda nake in zo inda kake, wannan biki kuke tsakaninku. Amma zumunci na haƙiƙa wanda Allah yake so kuma yake ba da lada, ka riƙa laluba a cikin ƴan uwa da dangi na nesa da kusa, waye bai damu da kai ba, kai ka damu da shi. Waye baya zuwa inda kake, kai ka je inda yake. Waye baya kiran ka a waya, kai ka kira shi. Yanzu sai ka samu cikakkiyar ladan zumuncin. Ina fata an fahimta. Da haka Allah madaukakin sarki ya kaddara zumunta tana rataye jikin al'arshi. Annabi ya ce arrahimu mu'allaqun bil arshi, zumunta tana nan rataye jikin al'arshi, mu'allaqatun bil arshi, taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Zumunta tana rataye jikin al'arshin Allah, tana cewa duk wanda ya sada ni, Allah zai sada shi zuwa ga aljanna. Duk ko wanda ya yanke ni a rayuwar duniya, Allah zai yanke shi a wannan ranar daga zuwa aljanna. Wata fassara kuma, duk wanda ya sada ni, Allah ya sada shi da aljanna, sai zamo addu'a ce take yi. Duk wanda ya yanke ni, Allah ya yanke shi zuwa wuta. Kaga ashe zumunci, dan uwa, ba ƙaramin abu ba ne ba. Zumuncin da Allah ya hada yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma nawa nawa ne mutum yana da kanin uba, yana da yayan mahaifi, amma zai ɗibar watanni bai taka ya je inda yake ya gaishe shi ba.
Kai wani ba wannan ba ma, mahaifiyar shi ce, amma ba da lokacin da zai je gaishe ta. Ban mamaki yana bayan gari, ita tana cikin gari, tana gidan gandu, gida na asali. Shi kuma wadata ta sa ya fita gefen gari yayi nashi ginin. Amma zai fita daga cikin iyalinsa, ya kada ya tafi harkokinsa, ya dawo dare yayi, hajja ta yi bacci, zai iya sati bai tozali da wannan mahaifiyar tashi ba. Me zai hana bakin ciki ba zai mayawa ba? Me zai hana damuwa ba za ta mayawa ba? Wani malami yake cewa, ina mai neman sassabcin rayuwa, ina mai neman hasken rayuwa, ina wanda yake sura ta mai daɗi, iyaye a nan ake neman duk abin da za a nema. Sai dai da yawa matasa ba sa gane wannan sai da suka rasa nasu iyayen. Sai da ya bincika babu uwa babu uba, ya buga dama da hagu ya rasa, to kuma a lokacin sai ya ce wayyo Allah shi, kaga Allah ma nashi ne shi kadai, a ranar ya tuna. Amma a nan ya kamata mu nemi albarka. Daka ina ba mu shawara, musamman mu matasa, duk wanda yake karatu karatun shi ya rikice masa, idan yana da iyaye ya je ya nemi albarka wurin su. Duk wanda yake kasuwa ta rikice masa, kai ko siyasa kake ta rikice maka, duk abin da kake ka kasa gane kansa, idan iyayenka suna da rai, ka je ka risuna gaban su ka ce su sa maka albarka. Ka je ka risuna gaban su ka ce su taya ka da addu'a. Ban mamaki a nan abin yake. Amma ko shakka babu matasa muna da buƙata mu jaddada dangantakanmu, zumuntakanmu da ke tsakaninmu da iyayenmu. Ka samu matashi yana iya riƙe waya ta 50,000, ta 70,000, ta 100,000, amma ba zai iya siyo mahaifiyar shi atamfar 2,000 ko 3,000 ba. Mahaifinsa baya iya siyan rabin buhun masara ya tuntsire a gida, amma zai iya siyan shadda ta 100,000, ta 70,000, ta 50,000, ta dubu sha kaza ya sa a jiki, amma ba zai iya taimakon mahaifinsa da ɗan caɓan masara ko tiyan masara ba. Ya za a iya ga daɗi a rayuwarsa? Kuma ka'ida shine kamata dinu tudan, aljaza'u min jinsil amal, birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Watakan ku yi wa iyayenku da'a sai naku ƴaƴan su ma su muku da'a. Shi yasa cikin labarin da ake badawa an ce akwai wanda ya riƙa sa'insa da mahaifinsa, mahaifin shi ya faɗi shi ya faɗa, saboda yana ganin yayi ƙwari, mahaifinsa shekaru sun ja, ƙarfi ya ƙare, sai an taimaka masa, har sai yawa baban shi tsawa. Wani lokaci ma har ƙaddara ta sa ya ja abin da ya ja, mahaifin ya riƙe, ya fusgo mahaifin shi ya faɗi. Amma wannan yaron ya tsallake ya yi gaba, bai damu ba. Mahaifiyar shi ta fasa kuka, amma bai dawo bai tafi abin da ya yi. Allah kuma ya ba shi rayuwa sai da ya sami 'ya'yan da suka riƙa dukansa. A cikin ɗan da ya haifa ya sa bulala ya bigas. To wannan kaɗan ya gani ma a nan duniya kenan, kuma abin da yake iske shi a lahira yana nan yana jiran sa. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana. Na tsawaita a nan ne saboda muna da buƙatar, ko shakka babu, mu jadda wannan alaƙar, mu jaddada wannan sabuntaka, mu koma mu je mu rusuna, mu yi da'a gare su, mu taimaka musu da abin da muke da shi. Da wannan ne za mu ji daɗin abin da Allah yake ba mu. Da wannan ne rayuwar da muke Allah zai sassafta mana ya kuma kare mu daga sharrin makiya na nesa da kusa. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Da haka suna yanke duk abin da Allah ya umarni a sada, da haka kuma suna bijiraswa. Mala ya ce wal i'rad an muwalatil mu'minin, sannan suna kau da kai daga taimakon mu'minai masu imani. Kaga mutum baya da nishadi cikin taimakon addinin Allah. Duk wani abu da aka ce taimakon masallaci ne, duk wani abu da ke da alaka da taimakon addini ko al'umma musulma, sai kaga baya da kasala, baya da kuzari, sai kasala a wurin. Amma a harkar duniya, a harkar shi ta holewarsa da sauransu, a nan zai fidda kuɗaɗe masu amsa sunan kuɗi ya zuba su a can, baya jin ɗarɗar, baya jin yayi asara. Wannan ko shakka babu akwai haɗari a ciki. Za ka samu mutum an zo masallaci ana neman gudunmawar masallaci, ya sa hannu aljihu, ₦10 ce fa ko ₦20, wata koɗaɗɗa, sai ka ɗaga ta ma ka gane 50 ce ko ₦20, saboda ta koɗe duk alamunta ya fita. Kuma wai shi mai ikhlasi yana ta haka yana rarrafewa wai ka a gari, kai ka ce wata 100,000 ce zai saka, sai ya saka sai ga ₦20 ce ko ₦50 ce. Mu ba Allah mai yawa, sai Allah madaukakin sarki mu ma ya ba mu irin abubuwan da muke nema, Allah ya ba mu baki ɗaya. Da haka suna kau da kai daga taimakon muminai. Malam ya ce wattafarruqati bainal anbiya, da kuma inda suke rarraba annabawan Allah, ta inda suke imani da wasu annabawan ba sa imani da wasu annabawa. Alhali ku Allah ya ce mu imani da su gabaki ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rabe ɗaya daga cikin annabawa da manzannin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai Ubangiji ya cike ayar da wayufsiduna fil ardi, kuma suna barna a cikin ƙasa, bil ma'asi, ta hanyar aiwatar da sabo, wa ta'awiq anil imani, da kuma ko in kula da shanin imani. Suna nauyin jiki dangane da shanin imani, amma wurin aikin sabo suna kazar-kazartu, suna cin amana, suna ƙarya, suna ha'inci, suna yaudara, suna duk abubuwan da bai dace ba, amma a wurin aikin da'a kuma ba sa yi.
Sai Ubangiji ya ce ula'ika ai al-mawsufuna bima dhukir, waɗannan da aka sifanta da duk abin nan da aka ambata, masu yanke zumuncin nan, masu ƙin taimakon addini, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Sai Allah ya ce humul khasiruna, waɗannan su ne hasararru, su ne masu hasara, su ne masu taɓewa, su ne masu cizon yatsa, su ne za su yi alhini, su ne za su yi takaici, za su yi da na sani a ranar da abin ba zai dame su ba, zai musu amfani ba. Shi yasa za a raba takaddu. Ubangiji ya ce wa wudi alkitab fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce za a raba takaddu, kowa a damƙa mai nashi, kowa ya buɗa ya gani da sunansa da sunan mahaifinsa. Takaddun shi ne, fayil ɗin shi ne ke kunshe da abin da ya duka a rayuwar duniya. Allah ya ce fataral mujrimina, sai ka ga mujrimai masu aikata aikin asha, mushfiqina, tsoro ya kama su da firgici, mimma fihi, saboda abin da su gani a cikin littafin. Wa yaquluna, har su riƙa cewa mali hadhal kitab, wannan wani irin littafi ne aka ba mu, wasu irin takaddu ne aka hada mu da su, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, littafin da baya kau da kai game da ɗan ƙaramin abu balantana babba. A ciki zai ga ashe abin nan da ya faɗa ran nan a majalisa ma an rubuta, ashe wanan nan da na zolaya na cewa kaza, ashe mala'iku sun rubuta, ashe kaza ɗin da na faɗi cikin kakaci, cikin barkwanci, cikin dariya da nishaɗi, cikin zolaya, ashe shi ma an rubuta. Shine zai riƙa mamaki, hankalin shi ya tashi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su iske duk abin da suka aiwatar hadiran su ilan nari, ita ce wuta, al mu'abbadati alaihim, wadda kuma za su dawwama, bi ihmalil aqal anin nazari, ta yanda ba su yi amfani da hankalin da Allah ya yi musu ba, su yi tintintini, su yi karatun tanunsu. Hankali da Allah ya ba dan adam, idan ya tsaya ya lura, to zai samu izina. Shi yasa so da yawa Allah yake cewa fa'tabiru ya ulil albab, ya ulil absar, watan ya kuma abuta tsinkayo, ya kuma abuta tunani, ku yi ku ɗauki izina. Wani wurin zaka ji Allah yana cewa ana maganar ulul albab, a yi maganar ulul nuha, a ce afala ta'qilun, afala tadhakkarun, afala tatadhakkarun da sauransu. Zaka ji duk inda ake magana tafakkuri, tadabburi, ana magana ka kai hankali ne. Da haka dan uwa, duk abin da kake a rayuwa ka riƙa sa izina, ka riƙa sa izina a ciki. In samu kai, ka tsaya ka kalli wannan samun, meye manufar samun? Idan rasawa kai, in lafiya ka samu, idan aka santa, duk abin da kake a rayuwa ya zamanto kana ka Ubangijinka. Shi yasa wani malami yana zaune na karantarwa, ala babul misal, shigen irin wannan karatu da muke yi, ya zauna da shi da ɗalibansa yana karantarwa, sai inji ya mutu ko kuma aka ɗauke wuta. Da aka ɗauke wuta, duhu ya zo. Lakta ce aka gace shi, balarabe ne. Da aka ɗauke wuta, sai aka taɓa ana ta kokowar ta da inji. Malam ya sadda kai. Ashe wannan sadda kan da malam yake kuka kawai yake na zub da hawaye, yana zub da hawaye. Ana ta da inji, haske na zuwa, sai a ga malam da hawaye. Sai kuma hankalin ɗalibai ya tashi, ake tsammanin malam ya ran malam ya ɓaci ne saboda sun yi sakaci, bai kamata a ce ba su tada inji ba, a ce shi ya zo wannan wurin. Ka san akwai irin bakon da in ka gayyato, zancen ka dogara da wuta ma bai taso ba. Inji ya kamata ka tada yanda ba za a samu tsaiko ba, sai dai abin da kuma na na'ura wadda ita ma ba ta da tabbas. Sai malamin suka ce, "Malam, ai haƙuri, wallahi mun yi yanda muka yi, ba mu yi tsammanin za a ɗauke wutan nan ba." Sai malam ya ce, "Ba ɗauke wutan nake wa kuka ba." Ya ce, "Lokacin da aka ɗauke wutar duhu ya zo, abin da na tuna duhun kabari na tuna." Ya ce, "Na tuna duhun kabari ne a raina, sai nake cewa yanzu wannan duhun gashi ya zo babu daɗi, kuna ta kokowata da inji domin mu ga haske mu sami iska." Ya ce, "Idan na je kabari na na iske duhu, to da wani haske zan haska kabarin, kuma da wata fanka zan sa? Shine nake tunanin ya za in samu kuɓuta in tsira gaban Allah. Wannan yasa hawaye suke zuba." To haka bayan Allah suke fa, duk inda suka juya sai sun sami izina. In ci yayi ya ƙoshi, to sai ya san cewa wannan ƙoshin ni'ima ne. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ya ce za a tambaye ku dangane da ni'ima, domin ƙoshi ni'ima ne, ka sha abin sha ni'ima ne, ka ci abinci ni'ima ne, ka sa riga ni'ima ne, ka fita da kafafunka ka taka, ko baka da titiriti, baka da su a banki, baka da su a bankaɗe, wallahi dan uwa ni'ima ce Allah ya maka. Wani kafar da zai taka yake nema ya rasa, wani bakin da zai buɗe ya magana ya rasa. Kai da kake ganin babu, kana ta babu wash wash, wani bakin babun ma yake nema ya ce ya nema ya rasa. Wani lokaci wani dattijo yake ba mu labari cewa ya fito za a yi masallaci, yana tafiya da kyar, ga sanda, ya ce amma ya ga wani matashi yana harba iska yana jefa hannu. Ya ce, "Kun ga ƙarfi arha."
Ya ce ni yanzu ƙarfin da zan ɗan iya tafiya nake nema ma saboda shekaru, amma shi wannan ƙarfin ma ya rasa me zai da shi, iska kawai yake kwale da shi, ya harbi can ya wurga can. Saboda shi wannan ni'ima Allah mai ta ƙarfi. Shi yasa suke cewa da yawa ɗan adam baya gane daɗin ni'ima sai ta rabu da shi. Bai cika gane amfanin lafiya ba sai an jarabce shi da babu ban lafiya, rashin lafiya. Bai gane amfanin akwai sai babu tazo. Bai gane daɗin samu sai babu tazo. Da haka yan uwa, mu dinga tuna ni'imomin Allah madaukakin sarki domin kada mu kasance cikin masu hasara. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga hasarar duniya da lahira. Shine wa ma yudil ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne masu hasara. A nan ma ce thumma wajjaha su'ala tawbihin, daga nan Allah madaukakin sarki sai ya bujiro da tambaya ta Allah wadai, tambaya ta tir wa inkarin da musu, lillazina yakfuruna billah, ga waɗannan da suke kafircewa Allah, wala yatadabbaruna ayatihi, ba sa tadabburi da tintintini game da ayoyinsa, fi anfusihim, su a kallon kansu, wala fil kauni, ko kuma a rayuwar duniya, alladhi yuhitu bihim, wanda yake kewaye da su. Faqal, sai Ubangiji ya ce kaifa
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am, Ubangiji ya ce kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa ga Allah, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance mamata, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, thumma yumitukum, sannan ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya raya ku, thumma ilaihi turja'un, sannan gare shi za a mayar da ku. A nan Allah madaukakin sarki ya bujiro da wannan tambayar ne domin Allah wadai, domin inkari, domin nuna kyama da musu ga irin waɗannan da muka ji sufofinsu a sama. Allah ya musu ni'imomi masu tarin yawa, amma ba su gode wa Allah bisa wannan ni'imar ba. Shi yasa ake cewa alkufuru, kalmar kufur takan zo da ma'anar diddul islam, kishiyar musulunci. Sannan akan ce alkufuru ana nufin kufurun ni'am, kafircewa ni'ima ana nufin butulcewa. Allah ya ma ni'ima ba dan ka saba mishi ba, dan ka masa da'a. Ashe duk wanda ya amfani da wata ni'ima da Allah ya masa wurin saba wa Allah, to ya kafircewa Ubangiji, ya butulce wannan ni'imar da Allah ya masa. Da haka wannan haƙƙi ne akan mu kowa ya tsaya ya lura. Ido da Allah ya ma ni'ima ne, ido, hanci da Allah, kunne da Allah ya baka, hanci da Allah ya ma, hannu, kafa, dukka waɗannan ni'imomi ne Allah ya maka. Gida da Allah ya baka ni'ima ne, iyali da Allah ya baka ni'ima ne, suturar sawa da Allah ya hore ma ni'ima ne, abin hawa da Allah ya baka, wayar hannunka, duk ni'imomi ne. Allah bai ma wannan dan ka saba masa ba, ya hore ma su ne dan ka yi amfani da su wurin ka masa da'a. An gane? Da haka duk ko wanda yake amfani da ni'imar Allah wurin saba wa Allah, to ya gusa wannan ni'imar ta gushe ta bashi. Shi yasa wani mutum ya zo, mutane ne guda biyu, ɗaya kuɗi ya mai yawa, kuɗi sun masa yawa, duk abin da ya taɓa kuɗi. Shine zo wurin wani malami yake cewa da Allah wata shawara zai bashi, shi arzikin nan yayi yawa, duk inda kaga wani mai faɗa a ji to yaron shi ne, kuɗin shi ne yake juyawa, da haka shi kuɗin sun masa yawa, yana neman a ɗan rage masa. Sai ya ce mishi ka daina godewa Allah, ka daina godiyar Allah, in dai kana son ni'ima da kake na ita ta gushe, ka daina godiyar Allah. Ya ce tab, ya za in daina godewa Allah, ba zan daina bai ce alhamdulillah, ya zuma alhamdulillah. Shi kuma wani ya zo, shi kuma talauci ya mai katutu, wanda da talauci mutum ne in ka haɗa su baka bambancewa, kai ka ce shine talaucin. Ya bushe, ya koke, ya lalace, ba rigar kirki, komi jikin shi da ka kalle tun daga madagar kansa har ƙarƙashin tafin kafarsa duk yana alamta ma cewa yana cikin halin babu. Ya zo yana ta tsaki, shi ya rasa me yayi, shi komi a haka yana ta dai maganganu muka cin wannan. Sai malamin ya gaya masa, ya ce yana son ya roƙa masa Allah, Allah ya canza mai halin nan na babu, talaucin nan yayi yawa. Sai ya ce ka riƙa godewa Allah. Sai ya ce a hakan yau ni wata godiya zan yi a hakan, mi aka min da zan gode? Haka ne ya ce to kaji inda matsalar take. Shi yana ganin wai mi aka mai da zai gode, mi aka mai da zai gode, a haka ɗin nan kullum sai na fita zan nemo abin da zan ci. To kuma rashin godiyar ne yasa kullum kake cikin wahalar ai. Kun lura da ciwon da muke fama da shi yanzu kenan ko? Galib rashin godiyar yasa muke fama. Domin da muna samu muna gode wa Allah, to da Allah ya sa albarka cikin abin da muke samu. Ai ba yawan ba ne, albarka ce cikin abin. Sai ka samu kaɗan Allah albarkatas, amma ka samu ka rena, ka yi tsaki, ka riƙe abin gashi nan kamar zaka watsar. Dole sai Allah ya cire albarka, sai ka ga abin ya ƙara ma damuwa akan damuwarka. To shi wannan yana ganin me Allah ya masa, amma fa ya mance Allah ya bar shi da kafafunsa, da kafafun shi ya tako har ya zo.
Kuma baki ya daga yake magana, yana faɗi ana jansa. Allah ya bashi da lafiyar shi. Duk waɗannan abubuwan ba ni'ima bace Allah ya masa. Shi kuma wancan kaga godiyar Allah ya sa Allah yake ƙara masa. Shi yasa wani hadisi Annabi tsira da aminci yake cewa watakan masu imani ko ita duniya kurkuku ce ta masu imani. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Watakan ita duniya kurkuku ce ga mumini, amma aljanna ce ga kafiri. To wani kafiri ya ga wani daga cikin magabata da riga mai kyau da rawani, gashi akan doki, ga dukiya, yayi bulbul, yayi kumatu. Shi ga kafircin amma ga babu. Wannan kuma yana tabautar Allah, ga kuɗi. Wata rana wannan mutumin ya zo gittawa, sai ya tarye shi, sai ce masa, "Wai malam, bara in ma tambaya." Ya ce, "Ba annabin ku ya ce duniya kurkukun ku bace, aljannan mu?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Ni da kai wake kurkuku yanzu? Kalli irin rigar da kake sawa, kalli irin abincin da kake ci." Da ya gaya masa haka sai ya ce, "Baka gane hadisin ba ne. Abin da ake nufi da duniya kurkukun mumini ce, idan an kwatanta da abin da Allah zai bashi a aljanna, a cikin kurkuku yake. Duk daɗin da zaka ji a duniya, in ka kwatanta da wanda Allah ya tanada ma a aljanna, to a cikin kurkuku kake, cikin wahala kake." Ya ce shi kuma kafiri duk azabar da ya sha a duniya, in an kwatanta da azabar lahira, to a aljanna take yake. Da haka shi da abin da hadisin yake nufi, an gane, shi sai ɗauki zahirinsa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kaifa takfuruna, Ubangiji ya ce ta yaya kuke kafircewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, billah, kuke kafircewa Allah, fala tatadabbaruna ayatihi, ba kwa tadabburin ayoyin Allah. Me tadabburin ayoyin Allah? Shine mutum ya tsaya ya tintintini dangane da halittun Allah, ya kalli sama yanda Allah ya halicci sama, ya kalli taurari, ya kalli rana, ya kalli wata, ya kalli ƙasa yanda Allah ya shimfiɗa ta, ya kalli ruwa yanda muke sha, ya kalli rayuwar shi yanda su ma ke tofo a kan shi, bai san sanda take tofowa ba. Ya je ya aske ta fito, ya kuma askewa, bai san sanda take fitowa ba. Ga farce yana tsirowa a jikinka, bakka sanin sanda yake, sai dai ka ankara ka ga ya fito, a yanke wani lokaci sake fitowa. Kai kanka sai ka yi kiba, baka san ka yi kiba ba. Sai riƙa cewa wani mu masha Allah kwanan nan bulbul, ko dai wani abu ne ya faɗo. Kai bakka sanin sanda kake kibar ake busa ka, bakka ji kake ƙara tsawo, baka sanin sanda kake ƙara tsawo. Kuma haka zaka koɗe ka bushe, a ce wani mu kwana biyu duk ka faɗa, ya ce faɗa ne ko? Sai ya duba ya ce i wallahi kaga ɗin nan yan abin ga yan kasusuwa ga sanin sun fito. Amma bai sanin sanda yake sacewa, bai sanin sanda yake kumbura. Wannan ya isa ya nuna wa ɗan adam fa shi ƙasashe ne. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A kallin kan kuma to ta yaya kuke kafircewa Allah bayan Allah madaukakin sarki ya muku ni'imomin da ya kamata ku tsaya ku yi tintintini akan su? Shi yasa bayan Allah in sun kalli sama sai su ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Annabi yakan kwanta ya kalli sama, a ce lafiya? Ya ce ku banni in kalli halittar Allah, in ɗauki wa'azi a cikinta, in kalli sama yadda Allah ya ƙawata ta. Ga ta nan Allah ya ce ta tsaya, ta tsaya, bi gairi amadin tarawnaha, babu wani ginshiki da ya riƙe ta. Amma yanzu rufin da ke wannan masallacin, katangun nan guda huɗu ai su suka tallabe shi. Yanzu aka zubda su zai tsaya? Kaga ba zai tsaya ba. Amma sama me ya mata rumfa, me ya mata turke, ya tun ya yi abin gadin ta rumfa ce, katan ta rufa komai, amma babu abin da ya riƙe ta. Allah ya ce ta tsaya kuma ta tsaya. Ƙasa Allah ya shimfiɗa ta, ta shimfiɗu. Allah ya tseda ta, ta tsayu. Ga duwatsu Allah ya kafa su kuma sun kafu. Ka kalli yadda ake shan ruwa amma ruwa ya ƙi ƙarewa. A ɗiba a yi almubazzarancin, a sha, a yi wanka, a yi wanki, a wanke titi, a wanke komi, gashi nan ana ta jan ruwan amma ya ƙi ƙarewa. Yanzu ka kalli dabbobi kawai, tumaki da awakin da ake yankawa, kai ka san da mutum ke haifo su da sun ƙare yanzu, amma sun ƙi ƙarewa. Kuma ka kalli daji, ka kalli daji yadda dabbobi masu farauta irin su damusa, irin su kura, irin su zaki, ka kalli yadda suke farautar barewa da gada da sauransu. Amma barewa ta ƙare, gada ta ƙare, dare da rana neman su suke suna ci, amma hayayyafa suke saboda abinci ne Allah ya tanada, kuma akwai buƙatun da yasa, akwai manufa sai Allah ya wannan. To wannan ya ishi ɗan adam gargaɗi, ya ishe shi wa'azi. Wallahi ko ba a ja ma aya da hadisi ba, idan ka tsaya kawai ka tuna tasowarka daga yarintarka. Muna magana da wani dattijo a lokacin yana ce min shekarar shi 80 da wani abu, yake cewa yana tuna mutumin karkarku ne. Ya ce ina tuna lokacin da za a aiko ni daga karkarku, zan rugo a ƙasa, zan taho ina gudu, ina tsalle-tsalle, in ci ruwan nan, in tsallaki wancan, in hau wancan iccen, in kaɗi waccan kanyar, a haka zan shigo har cikin garin Daura. Ya ce zan shigo in yi uzurin da zan yi, Ina kan hanya za a ce min kai yaron nan, ya ce in waigo domin yaron ne, a aike ni wani gida in shiga gida in yi uzuri in tafi. Ya ce amma ku kalli yadda yau ta maida ni. Ya ce yanzu shekara ta 85 a duniya. Ya ce ina zan je a kallon a ce min yaro? Yana tuna abin da ya riƙa yi a wancan lokacin. To yanda kake ganin ka a yanzu da ƙarfinka, yau da gobe fa in ta saka gaba nan ƙarfin zai tafi. Duk wani mai furfura da kake gani kan yayi furfurar ya fara da bakin gashi ne. Kafin ya zamo babba da yarinta ya fara, sai da ya hau wannan stage din na yarinta, sannan ya je samartaka ya zama matashi, daga nan kuma har shekarun girma da shekarun tsufa suka zo. Kaifa takfuruna billahi, ta yaya kuke kafircewa Allah madaukakin sarki? Wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu. Watkan da babu ku kwata-kwata, dukkan mu nan an yi lokacin da babu mu, amma Allah madaukakin sarki ya samar da mu. Shine wa kuntum amwatan, kun kasance matattu babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku. Ai fil arham, Allah ya rayar da ku a cikin mahaifa, wa duniya, da kuma nan duniya, bi nafkin ruhi fikum, ta yadda Allah ya busa muku rai, ya busa muku numfashi. Wannan Allah yana tuna mana wannan ni'imar ne domin mu hararo girmansa, mu risuna, mu masa da'a, mu biyayya zuwa gare shi. Thumma yumitukum, sannan Allah yake kashe ku, indan tihai ajalikum, a lokacin da ajalinku ya kare, a lokacin da rayuwarku ta zo ƙarshe, sai Allah madaukakin sarki ya amshi rayuwanku. Thumma ilaihi turja'un, thumma yuhyikum, sai kuma ya raya ku a ranar alkiyama kenan, ku taso daga kabari. Thumma ilaihi turja'una, sannan kuma gare shi ne za a mayar da ku. Kaga a nan sai Allah yake tuna mana yanda ya samar da mu daga babu, kuma ya samar da mu daga abin da yake ba mai rai ba. Ɗigon maniyi shi mataccen abu ne, daga shi ƙudurar Ubangiji ta wakana, kamar yadda hadisi ya tabbata, inna ahadakum yujma'u khalquhu, ɗayan ku ana tattara halittar shi fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Mutum yana sinadarin halitta kwana 40, daga nan sai ya zamo gudan jini kwana 40, daga nan ya zamo gudan tsoka, sannan sai Allah ya turo mala'ika. In ya turo mala'ika, mala'ikan zai busa rai a cikin wannan mahaifa, sai ka ji tana cewa wallahi cikin ya fara motsi, har sai ka tana cewa a taba nan aji, yana bullum bullum. Mutum ne a ciki yake rayuwa, kuma yana rayuwa ba da abin da kake ci yanzu ba, ba da abin da kake sha ba. Allah ya tanadan mai me zai ci, me zai sha, kuma lokacin da Allah ya kaddara zai fito, sai gashi ya fito, sannan ya sauƙaƙe hanyar da zai fito. Shine yake cewa min ayyi shay'in khalaqa, Allah ce daga wani abu muka halicci dan adam? Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Daga nutfa ne Allah ya halicci dan adam, ya kaddara ka namiji za a yi, mace za a yi, ɗaya ne, biyu ne, uku ne, dogo ne, gajeri ne, mai kiba, siriri, mai akwai, babu, mai ilimi, jahili, mai mulki, talaka, duka Allah ya kaddara. Sannan thumma sabila yassara, sannan hanyar da za ka bi ka fito duniya Allah ya sauƙaƙe ta. Ba dan sauƙaƙewar Allah ba, ta ƙaƙa mata za su iya haihuwa 'ya'ya? Ai akwai horewar Ubangiji, Allah ne ya sauƙaƙa. Sannan ya ce thumma amatahu, sannan ka zo ka rayu shekaru 50 a duniya, 60 a duniya, ƙasa da haka, sama da haka, sai kuma ya amshi ranka, sai a kai ka ƙarƙashin ƙasa abin ne zuwa wasu watanni, zuwa wasu 'yan shekaru, sai mutum ya ruɓe, ya rududduge, ya zamo ƙasa a ƙarƙashin ƙasa. Sanda Allah ya so kuma sai ya tada ɗan adam, kuma shi ɗin ne zai tashi, kai ɗin ne zaka tashi domin a baka sakamakon abin da zaka ci. A wannan ayar akwai karatu mai yawa, amma lokaci ya zo ya kama mana kai, za mu takaita nan. Goban Allah ya kai mu sai mu tashi daga kaifa takfuruna billah, sai mu maimaita ayar domin sakonnin da ke cikinta. Abinda na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki haɗa ni da ni da ku baki da alada. Wannan ne kuskure ko tuntube, Allah ya fi mini, ya fi mana. Iyayenmu da malamanmu da suka ramu gidan gaskiya, Allah ya fi musu, ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Mu da muka rage, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya albarkace ta, Allah ya albarkace ta. A fitintinin da ke wannan ƙasa ta mu, Allah magance mana. Jihar mu ta Katsina, Allah ya ba mu zaman lafiya. Dukkan abin da ke damun mu, Allah ya magance mana. Shugabannin mu, jagororin mu, Allah ya dafa musu. Dukkan abin da ke damun mu duniya da lahira, Allah ya magance mana. Wannan wata da muke ciki na Ramadana na falala, alkhairan da ke ciki Allah ya tabbatar mana. Kurakurai da ke ciki, Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon gyarawa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. سبحانك اللهم، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام. Na'am. Na'am. Mai tambaya na tambaya dangane da mutumin da ya zo masallaci zai yi sallah, sai iske liman a tahiyan ƙarshe, yana tahiya, abin da ya rage mai sallama. To ya shigo yana yunkurin ya bi liman, kuma sai ga mutum biyu makararru irin shi kenan ko su ma sun makara, sun zo za a yi sallah. Shin ya bi liman Ya tashi ya ciko abin da zai ciko, ko kuma ya abin da ya rage masa shi yafi, ko ya bar liman ya salamce su yi limancin su? Abin da ya fi, ka bi liman, saboda abin da ke tare na ladan jam'i ka samu wannan lada. Ko da baka samu ko raka ɗaya tare da liman ba, kana da wata lada ta halartar wannan jam'in gabaki ɗaya, sama da ka tsaya ƙeƙam ya sallame ka rasa adadin wa'annan mutana. Abin da ya fi shine ka bi liman, in ya gama tahiya ya sallame, sai ka tashi sai ka ci ko sallolinka gabaki ɗaya. Mafhum? Kuma babu laifi su in sun zo sai su bi ka a matsayin limamin su, kuma duk kun samu lada cikakkiya insha Allah.